Ganin haƙoƙinsu, abin da ya sanya suka rufe ƙofar shiga ma'aikatar kuɗin Najeriya baki ɗaya, suka kuma kafa rumfar zama. Kamar Dr. Awal Abdullahi Aliyu shine kakakin ƙungiyar tsaffin sojin na Najeriya, ya kuma yi wa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ƙarin bayani.
Mun yi zaman dirshan a ma'aikatar kuɗi ta Najeriya domin tabbatar da cewa haƙoƙinmu na tsofaffin sojoji ya zo gare mu. An yi mana alkawari kashi 20 da kashi 28 da kuma flat naira 32,000 da arrears ɗinsu. Ministan tsaro ya naɗa kwamiti na musamman wanda zai kula da harkokin jin daɗi da walwalar tsofaffin sojoji. Amma duk da haka an ɗauki lokaci ba a yi ba. Amma Allah cikin ikon shi, daga yin wannan zuwa mu ɗinnan, shi ministan tsaro Badaru Abubakar a cikin minti 30 ya kira ni kusan sau 10 domin tabbatar da cewar zai tabbatar da cewa wayannan kuɗi sun fito. Kuma mun gano cewa laifin matsalar ta samu ne daga ma'aikatar kuɗi ta Najeriya da kuma ofis ɗin accountant general. Kuma ya bamu tabbacin cewa yau kafin tashi daga aiki wannan kuɗi zai shiga, kuma ya zuwa yanzu wannan kuɗi ya shiga, mun wato kashi 50 cikin 100 kenan. Sannan sauran kashi 50 ɗin, shi ministan kuɗi ya yi mana alkawarin cewa kafin biyan albashi na wannan watan 12, idan ba su cika ba, akwai ranar tsofin sojoji ta Najeriya da ake ranar 15 ga watan Januwari, to za mu dawo mu sake maimaita abin da muka maimaita.
Kalaman kamar Dr. Awal Abdullahi Aliyu, kakakin ƙungiyar tsaffin sojin Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce kimanin fararen hula 10,000 ne suka rasa ransa a hannun jami'an sojin Najeriya tun bayan fara yaƙin Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Shugaban ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sunusi, da ke bayyana hakan a birnin Maiduguri na jihar Borno, ya ce a lokuta da dama jami'an sojin Najeriya na ma'amalantar duk wani da ya fito daga wannan yanki da mayaƙan Boko Haram ke da tasiri a matsayin mamba a ƙungiyar ta 'yan ta'adda. A gobe Asabar za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa can a Ghana, inda hankula suka karkata kan 'yan takarar manyan jam'iyyun ƙasar biyu na NPP da NDC da za su fafata. Hawa Halliru Gwangwazo ta duba tarihin tsohon shugaban ƙasa kuma ɗan takara a zaɓen da ke tafi a ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta NDC, wato John Dramani Mahama, ga kuma rahotonta.
An haifi John Dramani Mahama na jam'iyyar adawa ta NDC a ranar 29 ga watan Nuwambar shekarar 1958 a garin Damongo da ke yammacin Gonja a Ghana, cikin zuri'ar mahaifinsa Emmanuel Adama Mahama, wanda shi ma jigo ne a siyasar ƙasar. Mahama ya yi karatun firamare a birnin Accra yayin da ya kammala karatun sakandare a garin Tamale, inda ya garzaya jami'ar Ghana ya kuma samu shaidar digiri a tsangayar ilimin tarihi a shekarar 1981. Bayan ya kammala karatun digiri na biyu a birnin Moscow, Mahama ya dawo Ghana kuma ya yi shekaru 4 a matsayin ɗan majalisa a shekarar 1996. A watan Afrilun 1997 aka naɗa shi mataimakin ministan yaɗa labarai, ya kuma zama ministan yaɗa labaran a shekarar 1998. A ranar Laraba 7 ga watan Janairun 2009 aka rantsar da Mahama a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Ghana, daga bisani kuma ya karɓi ragamar shugabancin ƙasar a shekarar 2012 bayan rasuwar shugaban ƙasa John Evans. John Mahama ya sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2020, amma shugaba mai ci na Akufo Addo ya kayar da shi.
To duk dai dangane da zaɓen na Ghana a gobe Asabar, abokin aiki Michael Kuduson ya yi duba kan takaitaccen tarihin ɗan takarar jam'iyya mai mulki wato NPP, Dr. Mahamudu Bawumia, wanda shine mataimakin shugabana na Akufo-Addo, ga kuma rahotonsa.
An haifi Dr. Mahamudu Bawumia a garin Tamale na arewacin Ghana a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 1967 a cikin iyalin Mummuni Bawumia da Hajiya Maryama Bawumia. Ya yi karatun firamare da na sakandare a garin Tamale, kuma bayan ya kammala ne ya garzaya Birtaniya, inda ya karanta aikin banki da abin da ya shafi tattalin arziki, wanda ya gama da digiri na ajin farko a shekarar 1987. Bawumia ya yi aikin koyarwa a kwalejin koyon aikin akanta ta Emile Wolf da ke birnin London daga shekarar 1988 zuwa da 90. Daga nan ya aiki a sashen tattalin arziki da bincike a asusun bada lamuni na duniya IMF.
Bawumia ya koma Ghana a shekarar 2000, inda ya kama aiki a matsayin masanin tattalin arziki a babban bankin ƙasar, kuma shekarar 2016 shugaba John Kufuor ya naɗa shi a matsayin mataimakin gwamnan bankin. A shekarar 2016 ya zama mataimakin shugaban Ghana Nana Akufo-Addo, kuma a ranar 16 ga watan Yulin shekarar 2023 ya gabatar da takardar neman takarar shugabancin ƙasar, kuma ya nasara aka tsaida shi don yin takarar zaɓen 2024.
To an gaishe da Michael Kuduson. Wata sabuwar cuta da ta ɓalla a yankin kudu maso yammacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta halaka mutane 143 a wani yanayi da ake ganin yaduwar ta zuwa wasu sassan ƙasar. Kudaki tuni hukumar lafiya ta duniya WHO ta aike da jami'ai idan gano nau'in cutar tare da samar da matakan daƙile ta. Ma'aikatar lafiyar Congo, wadda ta tabbatar da ɓallar cutar tun cikin watan Nuwamban da ya gabata, ta ce kawo yanzu ba a kai ga gano zubin cutar ko kuma sunanta ba, sai dai wasu daga cikin alamominta sun ƙunshi zazzaɓi mai zafi da zubar majina da kuma ciwon kai. Guda cikin ƙananan yaran da aka tilasta wa shiga yaƙi suna yara da kuma ke jagorantar asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, Ishmael Beah, ya roƙi duniya kan ta ɗauki matakan da suka dace wajen ceto rayukan ɗimbin ƙananan yaran da rayuwarsu ke cikin garari a Sudan, ƙasar da ke fama da yaƙin fiye da watanni 20. A zantawarsa da AFP jiya Alhamis bayan ziyarar da ya kai jihar gabashin Port Sudan, Baya, wanda ya yi yaƙi a Saliyo, ya ce ƙananan yara su suka fita gayyara a yaƙin na Sudan da ya tagayyara iyalai fiye da miliyan 17. Gwamnatin Gini ta ɗora alhakin turmutsutsun da ya haddasa asarar ɗimbin rayuka a filin wasan ƙasar ranar Lahadin makon jiya akan mahukuntan filin da ta zarga da rashin iya gudanarwa. Zuwa yanzu alƙalman mutum 135 ake da tabbacin su rasa rayukansu a turmutsutsun, yayin da wasu 50 har kawo yanzu ba a kai ga gano su ba. Shugabannin ƙasashen duniya da dama ne, cikinsu har da zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump, ake sa ran su hallara a birnin Paris na Faransa domin bikin buɗe, wato sake buɗe fitacciyar majami'ar Notre Dame da aka sake ginawa baya da ta fuskanci gobara a 2019. Ƙasashen duniya 150 suka ba da gudunmawar sake gina majami'ar. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Ita dai wannan majami'a ta Notre Dame mai ɗimbin tarihi an gina ta shekaru 850 da suka gabata, kuma ta zama babbar majami'a ta ƙasa da ake amfani da ita a birnin Paris. Shugaban Faransa Emmanuel Macron, da ya yi alkawarin sake gina ta a cikin shekaru 5, ya ziyarce ta a ranar Larabar nan domin ganin yadda aka sake ƙayata ta tare da jinjinawa waɗanda suka gudanar da aikin. Zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump da kansa ya bayyana amsa gayyatar zuwa Paris domin shiga bikin sake buɗe majami'ar tare da jinjinawa Macron saboda rawar da ya taka a kai. Bayanai sun ce kamfanoni 250 ne suka gudanar da aikin sake gina majami'ar a kan euro miliyan 700 daga gudunmawar euro miliyan 846 da aka samu daga ƙasashe 150 na duniya. Ana sa ran shugabannin ƙasashe da dama da manyan limaman Kirista 170 su halarci bikin wanda za a fara gobe Asabar. Masu shirya bikin sun ce za a shirya wani wuri ga 'yan kallo wanda zai karɓi mutane akalla 40,000 daga gaɓar ruwan Seine.
To an gaishe da Karibullahi. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ɗora alhakin rushewar ƙawancen gwamnatin ƙasar kan masu tsatsauran ra'ayi da ya ce su ne suka rusa tafiyar maimakon bayar da haɗin kai wajen ɗorewarta. A jawabin kai tsaye da ya gabatar ta gidan talabijin, Macron ya sha alwashin ci gaba da zama a madafin iko har zuwa karewar wa'adinsa a shekarar 2027. Yayin da ya sanar da shirin naɗin sabon firaminista kowane lokaci daga yanzu bayan tilasta murabus ɗin Michel Barnier. Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na.